محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan halka, cikin halkokin da muke tattaunawa dangane da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta da kuma ɗabi'a. Da haka halka mu ta ƙarshe mun karanta maganar Sufyanu ibn Uyayna, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mizani babba wanda ake bijo da dukkan lamara cikin rayuwar manzon Allah, cikin shirin manzon Allah da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma rayuwar shi baki ɗaya. Da haka duk abin da ya dace da abin da manzon Allah ya yi to gaskiya ne, abin kuma da ya kasance ya kauce ya saba abin da manzon Allah ya yi to lallai wannan abu barna ne, sannan kuma abu ne wanda ke ba daidai ba. Haka idan ka dawo wajen Ibn Qayyim, Allah mai albarka ya ji kanshi da rahma, ya fara cikin littafin Zadul Ma'ad yake cewa lallai annabawa su ne mizani babba wanda ake auna ayyuka akan maganganunsu da ayyukansu da kuma halayyansu. Da haka ana auna maganganu da halayya da kuma ayyuka ne da maganganun annabawa. Da haka abin da ya dace da abin da annabawa suke kai na shari'a to wannan abu daidai ne, sannan ko da abin da ya kasance ya kauce ga abin da annabawa suke kai na shari'a to lallai wannan abu bata ne. Malam yake cewa lallai buƙatuwan mutane zuwa ga annabawa lallai ya fi buƙatan jikin mutum fiye da ran mutum. Ma'ana buƙatan mutum ga annabi, ai komai annabi mai wa'azi, to wallahi ya fi yadda jikin mutum yake buƙatan ruhi. Sannan malam yake cewa haka yadda bayan Allah suke buƙatan annabawa lalle ya fi yadda idan mutum yake buƙatan haske da ya dinga kallo. Zaka annabawa lallai wasu bayan Allah ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya suro su dan ya kasance su nuna wa mutane hanya na gari, sannan kuma ya kasance su raba su daga hanya wata ke mummuna. Ya kuma Allah ku sani lallai rabautan bawa a nan gidan duniya da lahira ya rataye ne rabin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne akan kowane musulmi da musulma wanda ke fatan ya haɗu da Allah subhanahu wataala, yake son ya rabauta a nan gidan duniya, idan shiryar manzon Allah da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani abu wanda ya kasance zai nuna mutum hanya na gari. Sannan kuma da mutum da ke son ya ɓaci ya kasance ya bata baki na daidai to ya juya baya ga wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Ya ku bayan Allah mu sani lalle wani mutum ya zo wajen Ibnu Abbas yake cewa Abdullahi Ibnu Abbas, wallahi ni dai na yi mafarki na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga harka ta mafarki kuma, tunda kaga shi wanda ya ce mafarkin ba annabi ba sahabi ba ne, yana buƙatar ya faɗa wa sabon manzon Allah, abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya gani. Da ka da ya zo wajen Ibnu Abbas yake cewa shi yayi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibnu Abbas yake cewa to ka siffata wani wa ka gani. Da haka wannan bawan Allah fa siffata yake cewa ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Ibnu Abbas ce ka tsaya, wallahi da a ce a farke ka ga manzon Allah ba za ka yi siffata, bai yiwa a ce ka siffata shi fiye da abin da ka siffata. Ma'ana abin da ka gani a farkin ka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisi ya zo daga wajen manzon Allah, manzon Allah ke cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Dan mutumin da ya gani a cikin baccin shi to ya gani. Saboda shedan baya kamace jiniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne nake cewa ashe kenan sanin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da fa'ida sosai. Babban fa'idan shine wajen gane ingancin mafarkin da mutum ya yi na ganin manzon Allah, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Idan ka dawo ka duba ɓangaren mafarki a ce an ga manzon Allah, wane ya ce ya ga manzon Allah, kowa ya ce ya ga manzon Allah, za ka ga lallai mutane mun ɓace a irin wannan waje. Za ka ga kowa da ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka ce siffata maka annabin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sai ka ga ya ba da wata siffa wadda ba siffar manzon Allah wace sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana kira ce shanin siffan wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lalle abu ne mai muhimmanci. Ƙari akan haka, wanda iya cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bashi wata shari'a, alhali kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cikin ayoyin suratul ma'ida yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a dai wannan yini na ranar Arfa na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, sannan kuma ne dan muku na musulunci ya kasance shine addini. To kaga Allah subhanahu wataala ya cika addini, ta yaya ka ce kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya baka wata shari'a a cikin mafarki? Kaga da mutum da ya faɗa haka lalle kaga dan fo wannan ne, ba ya ga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah musulmai mu sani lalle Allah subhanahu wataala ya girma wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mafi karamcin siffofi. Sannan Allah subhanahu wataala ya karama wannan annabi da siffofi wanda suke na halayya masu kyau. Ibn Taymiyyah Allah mai rahama yake cewa lallai a lokacin da kan ya zo yana magana akan ayoyin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi, Allah ya suranta manzon Allah ne a cikin mafi kamalan sura. Sannan Allah subhanahu wataala ya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi kamalan siffofi. Sannan Allah subhanahu wataala ya tattara wa manzon Allah dukkan wani abu na kyau. Da haka Allah subhanahu wataala ya karamta wannan annabi ta ɓangaren halittar shi, Allah ya ba shi kyawun diri, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba shi siffofi masu kyau, wanda da wannan siffofi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kamalan bayi. To da haka idan ka zauna sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga bakunan sai da mu ji waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka dawo wajen hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik, Allah ya yarda da shi, wanda ya shekara 10 yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. To kaga kenan yana cikin mutane na farko farko wanda ya kawo mu tuntuɓe su waye manzon Allah ta ɓangaren halitta. Anas ibn Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'id. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da tsayi can tsayin da ya kasance ya wuce misali, wala bil qasir. Sannan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gajere ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gajere ba ne. Sannan yake cewa wala bil adam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwan ƙasa ba ne, ma'ana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ce ma'ana mai tsananin baki. Sannan yake cewa wala bil jad, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance gashin manzon Allah bai da kauri. Sannan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin shi bai kasance a dunkula ba kamar irin gashin mu na 'yan Afirka. Sannan yake cewa wala bisab, sai yake cewa sannan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yala yala ba ne haka, ma'ana mai santsi sosai wanda bai da wani kauri. Da haka sannan yake cewa lallai ma Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40 a cikin rayuwar shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 10 a garin Makka, sannan ya je garin Madina ya yi shekara 10. To kaga wannan magana ta suke cewa ya rayu shekara 10 a garin Makka. Idan ka dawo ka duba sai daga suna nuna shekara 13 ne. Abinda malamai suke cewa Anas radiyallahu anhu ya cire daurin da ke kai, sannan kuma haka babu laifi a cikin larabci. Sannan yake cewa lalle Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 60. To kaga idan ka dawo zuwa gadi sai da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 63 ne. Nan malamai suka ce Anas ya cire wannan ɗaurin uku ne a cikin wannan shekaru, ma'ana duka babu laifi, mutum ya gane me ake nufi. Da haka a ƙarshe sai yake cewa sannan manzon Allah ya rasu babu furfura a kan manzon Allah da kuma gemun manzon Allah furfura ta kai ƙwaya 20. Mana gashin manzon Allah na kai da kuma gemun shi duka furfura ta kai guda 20 ba. To kaga wannan siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Anas dan Malik wanda ya rayu da manzon Allah shekara 10 yake siffata wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake cewa Da mutum zai mafarki ya ce ya ga wani mutum wanda yake mutumin dogo ne sosai, da mutum baka ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da wannan da mutum da ya ce mana ya ga wani mutum wanda ya yana da furfura da yawa akan shafa, ce ba manzon Allah ka gani ba. Ko kuma mutum ya ce ya ga wani mutum wanda ke guntu a cikin baccin shi, ya ce ya ga manzon Allah, ce ba manzon Allah ka gani ba. Ko kuma mutum ya ce ya ga manzon Allah, ya ga wani, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gashi dunkulalle, da cewa manzon Allah ka gani ba. Ubangiji muke roƙo ya latar da mu duniya da lahira. Za mu tsaya anan, sai a halka na gaba za mu ɗaura akan siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.